إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Shi yasa banda suratu Yusuf alaihi salatu wasalam, babu wata sura da zaka samu ta zo da wani kissa complete a cikinta. Yau idan aka saukar da wannan suran, sai a dubi menene a rayuwarku da yake gudana, yake alaka da ku, da wani abu da ya faru a cikin al'ummomin da suka shuɗe, to sai a tsakuro wannan wajen, sai a baku darasi a kansa. To gobe ko jibi in wata sura kuma za ta sauka, sai a dubi a wannan lokaci da suran za ta sauka wani yanayi ne kuma kuke ciki, sai a duba a cikin al'ummomin da suka shuɗe wace gaba ce kuma take munasaba da rayuwarku. Amma duk kissar da ka ganta a cikin Alkur'ani tana alaka da rayuwarka, kuma akwai abin da aka saukar da wannan kissar don ya ɗora ka akai a cikin rayuwa. Duk wanda ya ɗauka zai dinga sauraron kissoshin Alkur'ani kamar yadda yake karanta jarida ko jin sauran labarai, to zai taɓe a cikin rayuwa. Domin wannan nusar da kai ake zuwa ga abin da shine mafi alkhairi. Ɗaya daga cikin kissoshin, Allah ya yi magana akan Fir'auna a taƙaice da su. Duk lokacin da ka ji an yanko wani magana na Fir'auna a cikin Alkur'ani, to ana so a tsinkayar da mai mulki ne akan wani abu, ana so a tsinkayar da waɗanda suke tare da masu mulki ne akan wani darasi, ana so a tsinkayar da talakawan da suke tare da mai mulki ne akan wani abu. Ina ma da sun san da su ake. Domin ko dai ka samu ana darasin ne akan shi Fir'auna, ko dai ka samu ana darasin ne akan su Hamana mala'unsa, ko ka samu ana darasin ne akan sauran jama'an da suka shiga cikin gwamnatinsa, wadda kusan suratu Gafir akan waɗannan talakawa da ke cikin gwamnatin aka yi tattauna. Wannan rajulun mu'minun min ali. To darasi kuma jama'a, banda ikon Allah ai ba abin da zai saura a bayan kasa. Duk yadda mulki yayi mulki, mulki dama ne Allah ke bayarwa masu mulki domin su bi Allah, domin su sa a bi Allah. Amma mulki ba wani abu ba ne na burgewa. Yadda yarantarka ta wuce, ba ta wuce ba, to haka mulkin ka zai wuce. Yadda ka san yanzu in ka fita ƙofar gida ba za a tura yayunka a ce su je su kamo ka ba, ba ya wuce ba, wallahi haka wannan mulkin zai zo ya wuce ya zaɓa.